أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. باياك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Lahadi. A yau muna 20 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya zo daidai da 2 ga watan 5, miladiya 2021. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin sarki, har yanzu muna cikin suratun Namli, a inda insha Allah ta'ala a yanzu za mu tashi kan aya ta 91. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء، وأمرت أن أكون من المسلمين، وأن أتلو القرآن، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Na'am, a cikin tafsirinmu na jiya wajen fassara faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wataral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab, zaka ga duwatsu zaka ɗauka cewa a kafa suke ba sa motsi, amma Allah ya ce wa hiya tamurru, amma waɗannan duwatsu ɗin suna tafiya marra sahab, irin yadda girgije yake tafiya. Mun yi bayanin tafsiri guda biyu na malamai dangane da wannan aya. Akwai tafsirin da jamhurin malamai suka yi na cewa wannan a lahira ne yayin tashin alkiyama. A lokacin ne mutum zai ga kamar duwatsu a tsaye suke, alhali tafiya suke yi. Mun kawo ayoyi da Allah Maɗaukakin sarki ya gwada cewa duwatsu za a tafiyar da su, irin wasu yiratil jibalu fakanat saraba yawma tamuru sama'u maura wa tasiru aljibalu sayra. Muka ce wannan duk suna gwada wasu alamu ne daga cikin alamomin tashin alkiyama. Muka ce Allamatu Shankiti rahimahullahu ta'ala ya rinjayar da wannan tafsiri din, kuma shine abin da jamhurin malamai suke faɗa a cikin tafsirinsu. Amma akwai tafsiri na biyu wanda suke cewa wa taral jibala, zaka ga duwatsu, ma'ana a nan duniya a yanzu a halin da muke ciki, tahsabuha jamida, zaka ɗauka duwatsun a kafa suke ba sa motsi, wa hiya tamurru marra sahab, alhali suna tafiya irin tafiyar girgije. Anan muka yi bayani masu wannan fassara suna cewa ana magana a halin yanzu. Suka ce domin abin da Allah ya faɗa a gaba yake nuna haka, suna Allahi allazi atqana kulla shay, halittar Allah ce, samarwa Allah ce wanda ya kyautata dukkan komai. Suka ce wannan duniya tana tafiya tana juyawa, kiza ake samun dare da rana, to su kuma duwatsu turaku ne na wannan duniyar. Da haka yayin da take juyawa kenan tana juyawa tare da su, amma dan adam sai ya ɗauka a kafa suke ba sa motsawa. To wani dan uwa yake tambaya cewa to idan aka tafi a wannan tafsiri, ta yaya za mu yi da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan rana Idan ta tafi tana zuwa ta je ta faɗu ƙarƙashin, ta yi sujjada ga Allah ƙarƙashin al'arshi, sai Allah ya mata izini sai ta sake hudowa har lokacin da za ta je ta faɗi, sai a yi mata izini ta kullo ta inda ta faɗi ɗin, shine ma'ana lokacin da rana za ta kullo ta mafaɗarta. To ya zami da wannan idan ya zamana ana maganar cewa tafiyar duniya ita take kawo dare, take kawo yini, take kawo rana? To na farko dai, kamar yadda muka yi bayani, wancan tafsiri na farko shine na jamhurin malamai, shine wanda mafi yawancin malaman tafsiri suka yi cewa wannan abin da Allah yake faɗa ɗaya ne daga cikin al'amuran da za su faru idan alkiyama ta tashi, daga cikin al'amuran da za su faru na kirkicewar sama da tarwatsewar taurari. To duwatsu ma za a ga suna tafiya a lokacin, sai muke ɗauka a tsaye suke, amma tafiya suke har a je matakin da za a niƙe su. Wannan shine abin da mafi yawancin malaman tafsiri suka fassara. Wannan tafsiri na biyu mun kawo shi ne daga cikin irin tafsirin da aka yi wa aya, wanda mun ji har Allamatin Shankiti ya yi raddin wannan tafsiri din. To kuma akan wannan tafsiri din, to wannan wata mas'ala ce da malamai suke tattaunawa: meye gaskiyar cewa duniya tana juyawa? Meye gaskiyar cewa rana tana tafiya? Rana dai, dangane da tafiyar rana, wannan abu ne da Alkur'ani ya tabbatar. Allah madaukakin sarki ya tabbatar rana tana tafiya. Allah yake cewa, Allah madaukakin sarki yake cewa washamsu tajri li mustaqarrin laha, rana tana tafiya, tana gudu zuwa ga matabbatarta. Sannan wani gurin Allah madaukakin sarki yana cewa la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar, sai Allah ce wa kullun fi falakin yasbahun. Sannan a cikin suratul Kahf Allah ya ce wa tara shamsa idza tala'at tazawaru an kafihim zata al-yamin wa idza gharabat taqriduhum zata shimal. Wannan ya nuna rana takan tafi, ta kullu, ta faɗi, ta tafi. Cikin suratul Kahf ma Allah ya ba mu labari a kissar Zulqarnaini, ya ji ya tarar da rana tana faɗuwa fi ainin hami'a, cikin wani idan ruwa mai tabo mai zafi, wanda ya nuna kenan tana faɗuwa din. To wannan tafiyar rana abu ne da malamai sun tabbatar da ita. Amma tafiyar duniya, cewa tana juyawa, ko tana juyawa a gefen rana, ko tana juyawa a karan kanta, wannan wani abu ne da malamai sun yi saɓani. Wasu malamai sun kore, sun ce ba ta zuwa ko ina. Sun ma kaba hujja da irin ayoyin da muka karanta a baya cewa Allah ne ya sanya mana ƙasa ta zama tabbata, ya sanya duwatsu an tami da bikum dan kada ƙasar ta miƙe da ku. Suka ce da tana tafiya, kun ga ba za a yi magana an kafe ta ba. Da haka suna ganin duniya a tsaye take, ba ta kewayawa. Wasu malamai kuma suna ganin tana tafiya, cewa an kafe ta ɗin ko cewa Allah ya sanya tira ko baya hana ya zama tana tafiya. Suka ce domin in abu ya girma, girma mai girman sosai, ba lallai ka ji tafiyar ta ba. Ce kamar jirgin ruwa ne, suka ce kamar jirgin ruwa ne, idan ƙaramin jirgi ne sai ka ji tafiyar shi, amma in yayi girman yayi girma, to kana cikin shi ma yana tafiya, ba lallai ka san tafiya yake ba. To haka suna ganin ba wani dalili bayyananne da zai kore juyawar duniya. Da haka suna ganin tana juyawa kamar yadda malaman falaki suke faɗa ko kuma masana na wannan ɓangaren suke faɗa. To kun ga an samu ra'ayi biyu na malaman musulunci. Abin yana buƙatar ƙara zurfafa bincike. Sai dai ko da mun tafi akan ra'ayin duniya tana juyawa din, wannan bai kore tafiyar rana. Da haka tafiyar rana, kamar yadda Alkur'ani ya nuna, tana nan tana tafiya din. Ita faduwar rana dangane da mutum ne shi. Yanzu mu da muke nan, ai za mu sha ruwa idan rana ta faɗi, amma faduwar ai nisbiya ce. Idan ta faɗi mu a gurinmu, a lokacin da mu ba ma ganin rana ta faɗi mun sha ruwa, in ka je gaba kai ƙara yamma, kai yamma sosai, za ka tare da rana ɗin. To kaga, amma a shari'a mai aka kira wannan abin da muka yi faɗuwar rana? Haka aka yi ko a shari'a abin da ake cewa gurubu shamsi, faɗuwar rana. To wannan ɓacewar da za ta ka daina ganinta, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa tana zuwa nemo izini ne a gurin Allah ta sake kullo maka sake ganinta. Shine abin da hadisin Abu Zar yake gwadawa. Da haka hadisin baya nuna cewa rana ba ta wannan tafiya, tana nan tana wannan tafiya. Juyawar duniya kuma a karan kanta ita ma, idan mun tabbatar da ita, mun ɗauki ra'ayin malaman da suke cewa tana juyawa, to wannan bai kore tafiyar rana. Sai zama kowanne kamar yadda Allah ce wa kullum fi falakin yasbahun, kowanne yana tafiya cikin falakin shi.
Duniya tana nata, rana tana nata. Idan duniya ta juya rana ta kaza, sai a samu dare. Idan duniya ta juya guri kaza, rana ta kaza, a samu yini. Wannan abu ko masana ne za su tabbatar da shi. Almuhim, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan kamar yadda manzo Allah ya faɗa, kuma kamar yadda masana suka tabbatar, kuma waƙi ya tabbatar, ita faɗuwar rana nisbiya ce ga mutum. Inda mutum yake daina ganin ta shine ta faɗi. A wani gurin kuma za ga ana ganin ta. Yanzu akwai ƙasashen da tsakaninmu da su akwai awa 6. Akwai wani gurin za ka tarar awanni da dama, lokacin da muna yamma suna tsakiyar rana, lokacin da muna dare su kuma suna yamma. To dai wannan yana nuna mana abu ne nisbi, amma dai rana ya tabbata tana tafiya. Duniya ce aka yi saɓani tsakanin malamai, wanda idan ilimi na zamani ya tabbatar bil adillatil qati'a, da dalilai yankakku, cewa tana tafiya din, to wannan ba zai zama matsala ba, domin shi alqur'ani abin da malamai suke fassarawa na cewa tana yi ko ba ta yi duk hasashe ne da ijtihadi, amma abin da ilimi ya tabbatar ba zai zama yayi karo da abin da alqur'ani ya zo da shi ba. Dan haka wannan juyawar rana din, kasancewar sun ce da nan ake samun dare, baya juyawar duniya na ake samun dare, baya kore tafiyar rana kamar yadda ayoyin alkur'ani suka nuna. Akwai wanda yake tambaya dangane da cewa yana da makota kiristoci suna mu'amala, to har suna gayyatar su irin zuwa al'amuran su na bikin su, ko na Kirsimeti, ko na Easter Monday, ko na ma'ana ɗaurin aure, ko wani abu a coci suna zuwa. Me hukuncin wannan? Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Za ka yi mu'amala da kirista iya hududin inda shari'a ta iyakance ma. Zama da kirista da mu'amala da shi yana da iyaka. Akwai inda ba za ka shiga ba. Daga cikin abin da ba a yi, ba a zuwa coci wajen bukunkunansu, domin wannan biki asali shirka ake da Allah a gurin, hada Allah ake da wani, ana Allah uba, Allah ɗa, ana kiran wani da sunan Allah, kuma bai dace musulmi ya zauna gurin da ake saban Allah ba. Wa idza ra'aita allazina yaquduna fi ayatina, Allah ce fa'rid anhum hatta yaqudu fi hadithin ghairi. Allah ya ce in ka ga masu kutsawa cikin ayoyinmu, Allah ya ce ka bijire musu, kar ka zauna da su har sai sun bar wannan. To kaga ba daidai ba ne mutum ya je coci ko daurin auren nasu ko wani biki nasu, ana kiɗe-kiɗe, ana kalmomi na sabawa Allah, shi ma ya zama tare da su, wannan kuskure ne. Amma dan zamantakewa ya zama ga gida ga gida, kayi wani abu ka ba su a matsayin makota, wannan babu laifi. Ko da suna irin bikinsu na Kirsimeti, kun sa akwai maganganun magabata da yawa cewa abin da za su bayar wanda yake ba na yanka ba, kamar lemu, kamar biskit, kamar alewa, suna cewa babu laifi mutum ya amfani da shi. Amma abin da dabbar da za a yanka don wannan rana, suka ce shine za a guje ta, saboda an yanka ta ba dan Allah ba, da sunan wani Allah. Amma abin da za su ba na lemu da kayan marmari, an samu magabata na karɓa. Sannan kuma dan in an musu mutuwa, ka je kai musu jaje da kalmomin da suka dace na irin sannu, ku yi haƙuri, sori, irin wannan duk babu laifi. Mun san cewa dai shi kafiri ba a yi mai addu'a ta neman rahma, amma ka je har coci ana saba wa Allah, ko kuma za su binne gawa a tafi da kai ana wannan kiɗe-kiɗe, ana wannan kalmomi na shirka, wannan baya halatta. Addinin musulunci bai halatta wannan ba. Da haka mu'amala ta kyautatawa ta yau da kullum, wannan babu laifi dangane da wannan. Akwai wanda yake tambaya dangane da mace da ke jinin al'ada, jinin ma'ana jinin biki, afwan, jinin biki, cewa ya zo mata ya ɗauki har ta samu ta yi wasu daga cikin azumi, daga baya sai ya dawo, sannan kuma ta tsaya, sannan ya sake ɗauki, sannan ya dawo. Taƙaice da yanzu tana da kwana 55. To tambayar menene adadin yawan kwanakin wannan jini? Yawanci abin da malamai suke faɗa dangane da jinin biki shine kwana 40. Akwai masu cewa yana kaiwa kwana 60, amma galibi kwana 40 ake magana na jinin biki zai ɗauke gaba ɗaya. To amma idan har abin da yake zuwan miki jinin ne na biki, alamu da dukkan komai ya nuna jinin biki ne, to wannan babu laifi dan kin bar ibada har sai ya wuce, sannan kuma ki ci gaba da yi. Jini idan ya zo hukuncin shi yana nan, in jini ya tafi hukuncin shi ya tafi. Idan har ya wuce adadin kwanakin da ya kamata, kamar yanzu a nan tana magana kwana 55, to wannan abin da ya kamata sai a je ga likita masana a wannan fanni din. Amma a shari'ance in yana da alamu na jini, Duka alamun jinin biki ya tabbata, to za a bar ibada sai in ya tafi gaba ɗaya. Wannan shine abin da yake a shari'anci. A kuma sauran al'amura na neman magani, wannan shari'a ba ta hana ba. Allah madaukakin sarki yana cewa inna ma umirtu, kace ya rasulullah, kadai an umarce ni an a'budu rabba hadhihi albalda, in bauta wa ubangijin wannan gari, allazi harramaha, wanda ya haramta wannan gari, walahu kulli shay, kuma yana da dukkan komai. Wa umirtu, an umarce ni, an akuna minal muslimin, in zama daga cikin musulmai, wa an atlu alquran, kuma an umarce ni in karanta alqur'ani. Faman ihtada, duk wanda ya shirya, fa inna ma yahtadi li nafsihi, to ya shirya ne dan karan kanshi. Wa man dalla, wanda ku bace, fa qul, kace inna ma ana minal munzirin, haƙiƙa ne ina cikin masu yin gargaɗi. Wannan aya Allah madaukakin sarki ya ce a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inna ma umirtu. Malamai sun ce za a kaddara kul, ma'ana kamar umarni ne aka ba manzon Allah ya faɗa ya sanar da su inna ma umirtu, ka gaya musu kadai an umarce ni an a'buda rabba hadhihi albalda, in bauta wa ubangijin wannan gari. Bayan idan mun doma a surar an mana bayanin irin soke-soken da mushrikai suke dangane da alkur'ani. Shi yasa farkon surar, in ba ku manta ba, tana maganar yadda alkur'ani yake wahayi ne da gurin Allah, wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wannan shine farko farkon ma'ana sura din, bal ma farkon ta ma da magana alkur'ani ta buɗe, to yanzu ƙarshen ta ma da magana alkur'ani za ta rufe. To shine a nan Allah yake gayawa, yake umarta annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bayyana mutane abin da yake kai, tsarin abin da yake kira kai da kuma abin da yake kai. Sannan Allah ya ce ka gaya musu umirtu, ni an umarce ni. Anan wanda ya umarce shi shine Allah madaukakin sarki. In manzo Allah ya ce an umarce ni, to wanda ya umarne shine Allah, ba sai ka tambaya ba. Faɗin manzo Allah umirtu an uqatila nas, an umarce ni in yaƙi mutane, a nan ba sai ka tambaya ba. Al'amir huwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ne yayi wannan umarni din. To nan ma Allah ya ce inna ma umirtu, kadai an umarce ni. Da me aka umarce ni? An a'buda, un bauta wa rabba hadhihi albalda, ubangijin wannan gari. Wannan gari, hadhihi albalda, wannan gari, ishara ta cewa masu saurari sun san garin. Wani gari ne? Shine Makka. Akwai wanda suka ce ana nufin garin Mina, amma wannan magana ce marjuha, magana rajiha garin Makka ake nufi. Ma'ana ka gaya musu ne abin da aka umarce ni shine in bauta wa ubangijin wannan gari. Ubangijin wannan gari shine Allah, kuma shine ubangijin dukkan garuruwa. Amma me yasa aka ware Makka aka ambace ta da wannan? Suka ce an danganta ta zuwa ga Ubangiji, an ce ubangijin wannan gari saboda shi a girmama garin Makka din, a nuna musu cewa garin Makka yana da girma, kuma Ubangiji da ya halicci wannan gari, yake gudanar da wannan gari, yake juya al'amuran wannan gari, allazi harramaha, wanda ya kare garin Makka din, shine ma'ana harramaha, ma'ana ya haramta yaƙi a ciki, ya haramta zubar da jini, ya haramta yin farauta a ciki, ya haramta razana mutum ko dabba a ciki. Duk wannan haramun ne a cikin garin Makka, a harami a cikin garin Makka. Haramun ne mutum ya farauta, haramun ne mutum ya cire bishiyar da ke ciki, bishiya ta fito ya zo ya tuge ta. Haramun ne mutum ya yi tsuntuwa a cikin garin Makka a cikin harami, sai dai in sanarwa zai, in ba sanarwa zai bai tafiya bata a nan gurin. Amma in ba a garin Makka ba ne, in ka ɗauka to za ka yi cikiya, idan ta kai abin da za a yi cikiya shekara aka yi shekara bayan shekara kai amfani da shi. Amma suka ce a Makka in ka ɗauka dole sai dai kai ta cikiya, in ba za ka iya baka ajiye. To duk wannan Allah ne ya haramta wannan abubuwa ɗin. Wannan tahrimi ne shari'i, wannan a shari'ance kenan. An haramta mana mu zubar da jini, an haramta mana mai farauta, an haramta mana mu yi tsintuwa a ciki, sannan kuma an haramta ta kadaran a tsarin halitta. Allah ya kare garin Makka, ya kare wannan gari, ba a ka musu farmaki. Tun gabanin zuwan musulunci, Laraba da suke zaune a cikin Makka cikin harami, duk yadda za a je a kai hari, Laraba na fita irin su je su kai hari don neman ganima ko neman bayi, amma banda wanda suke cikin Makka su ba a kawo musu hari. Allah ne ya kare wannan garin, shine harramaha.
Allah ne ya kare wannan gari ya mai da shi gari mai alfarma. Anan an danganta kare garin zuwa ga Allah. A hadisi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna hadhal balad, wannan gari, harramahu Allah yawma khalaqa as-samawati wal ard. Allah ya haramta garin, ya haramta ayyaki a zubar da jini a cikin wannan gari tun farkon halittar sammai da kasai. Fa huwa haramun bi hurmatillahi ila yawmil qiyamah, haramun ne da haramtawar Allah har zuwa tashin alkiyama. Manzo Allah ce ba a cire shuka, wala yunaffaru saidu, ba a tada azaburar da farautar da ke ciki, wala yultaqatu luqtatuhu, ba a ɗaukan tsintuwar da ke ciki, illa liman arrafaha, wala yuqtala khalaha. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. A wani hadisi kuma sai manzon Allah yake cewa Annabi Ibrahim shine ya haramta garin Makka, ne kuma na haramta garin Madina. Mana Annabi Ibrahim shi yayi addu'a, Allah ya amsa, ya mai da garin Makka ya zama harami. Lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa rabbi ja'al hazal balada amina, Allah ka sanya wannan gari ya zama amintacce. Wa iz qala Ibrahimu rabbi ja'al hadha baladan aminan. Ka tuna yayin da Annabi Ibrahim yayi addu'a ya ce Allah ka sanya wannan gari ya zama amintacce. To sai suka ce babu karo da Allah ya ce harramaha, Ubangiji ne ya sanya mata alfarma ya kare ta. Anan kuma hadisi aka nuna Annabi Ibrahim ne yayi, ba karo. Annabi Ibrahim an danganta masa abin saboda shi ya addu'a, da haka aka ce shi ya haramta garin. Amma tahrimul haqiqi daga Allah ne madaukakin sarki, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata. To nan me hikimar da yasa aka ce manzon Allah ya gaya musu haka, ya raba abin da garin Makka? Saboda sun san girman Makka, sun san yadda garin yake. To wannan gari mai girma, ubangijin da ya halicci wannan gari kuma ya kare garin, shi nake bautawa. Da haka ko dai ku bauta masa ko kuma ku bauta wani abu wanda ba shi ba, to daga nan kuma kun yi laifi. Kun dai san girman Allah ta hanyar sanin girman wannan gari da irin yadda Allah ya kare wannan gari. To Allah da yi wannan shi nake bautawa. Walahu kullu shay, kuma Allah yana da dukkan komai. Anan an yi ma'ana umumi, bayan an yi maganan Makka, ubangijin Makka da kuma wanda ya kare ta, sai aka ce walahu kullu shay, kuma komai ma na Allah ne. Da haka kenan an faɗi wancan a keɓe, ba wai dan Makka ba ta ciki ba, ita ma tana ciki, komai na Allah ne. To wannan Ubangiji wanda ya mallaki dukkan komai, Makka da wani garin Makka, kuma komai nashi ne, khalqan wa mulkan wa tasarrufan. Komai da ka gani a duniya halittar Allah ne, kuma mulkin Allah ne, kuma Allah ne yake tasarrufe da shi yadda ya ga dama. To ku sani Ubangiji mai wannan iko, mai wannan mallaka shine wanda nake bautawa. Wa umirtu, kuma an umarce ni, an akuna minal muslimin, in zama cikin musulmai. Anan Allama Ibn Ashur yana cewa in zama cikin musulmai, wannan akwai girmamawa da darajantawa ga musulmai, ma'ana darajar musulmai da kimar musulmai. Manzo Allah ma ce aka yi zama cikin su, wa umirtu an akuna minal muslimina, saboda a nuna ma daraja da girma ta musulmai, manzo Allah ma an ce zama a cikin su. Sannan abu na gaba, wa an atlu alquran, sannan umarce ni in karanta muku alqur'ani, in karanta muku abin da Allah ya saukar, sai zama min tilawa. Wasu suka ce wa an atlu alquran a nan sai zama min tala yatlu, ma'ana in bi alqur'ani, ma'ana tabi'a yattabi'uhu ko yatba'uhu, ma'ana a nan abin da ake nufi in bi alqur'ani, wa an atlu alqur'an. Amma fasara farko ita malamai suka fi ambatawa cewa in karanta muku alqur'ani, in isan muku da shi. Faman da wanda ya shirya ya karɓa abin da alqur'ani ya zo da shi, fa inna ma yahtadi li nafsihi, to ya sani yana shirya ne dan amfanin kanshi. Wanda ya zama musulmi, yayi sallah, yayi azumi, ya ji tsoron Allah, kanshi yayi wa, ba zai ƙara Allah da komai ba. Dan Allah mawadaci ne, lahu kullu shay wa lahu kullu shay, Allah yana da dukkan komai. So kada mutum ya ɗauka in yayi sallah ko yayi azumi ko ya bi Allah, Allah zai ƙara da wani abu. Allah ba zai ƙaru da komai ba. Fa inna ma yahtadi li nafsihi, kadai zai amfanu ne ga karan kanshi, yana shirya ne ga karan kanshi. Sai Allah ya ce wa man dalla, duk wanda ya bace. Sai aka tsaya nan, Saboda mai jawabin sananne ne, ma'ana wanda ya bace ma kan shi ya cuta. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Wanda ya aiki na kware kanshi, wanda ya munana ma kanshi ya dorawa. Da haka man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yadillu alaiha. Da haka Allah ce wa man dalla, duk wanda ya bace, fa qul, to ka ce inna ma ana minal munzirin, ni ina cikin masu gargaɗi. Ma'ana aiki na shine in karantar, in yi gargaɗi, in faɗa, wanda ya imani kanshi, wanda ya saba ya juya baya kanshi ya cuta. Ni dai aiki na in yi gargaɗi. Anan za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana tsarin da yake kai, kuma ya nuna mana idan ya karanta alkur'ani ɗin nan, ayat tana gwada mana idan manzo Allah ya karanta alkur'ani nan mutane na rabuwa biyu, masu yin imani da kuma masu ƙaryatawa. Masu yin imani kansu za su amfana, waɗanda suka ƙaryata kuma kansu za su cutar. Shi dai manzo Allah aikin sai gargaɗi, kuma yayi gargaɗi, kuma ya isar. Sai Allah ya ce wa qul alhamdulillah.
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
Na'am, Allah ya ce wa qul alhamdulillah, kace yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Sayurikum ayatihi, da sannu zai nuna muku ayoyin, fata'rifunaha, ku gane ayoyin, ku san ayoyin. Wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun, Ubangijinka ba marabkani ba ne dangane da abin da kuke aikatawa. Ƙarshen wannan sura, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya cike wannan sura da tabbatar da gaskiyar abin da annabawa suka zo da shi, da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na gaskiya. Sannan kar ku manta a cikin sura an yi magana alkiyama da abin da ke cikin ta na ni'ima da abin da ke cikin ta na azaba. Sai Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gode wa ubangijinsa wanda shine abin godiya farko da ƙarshe. Allah ne abin godiya a kowane lokaci. Wa qul alhamdulillah, kace yabo da godiya da sifofi na kamala sun tabbata ga Allah wanda yake mamallakin dukkan komai, ubangijin dukkan komai. Sai Allah ce sayurikum ayatihi, da sannu Allah zai nuna muku ayoyinsa. Nan malamai suka ce da sannu Allah zai nuna muku ayoyinsa ko masu saurare. Allah zai nuna muku ayoyi, imma al-ayatul shar'iyya ko kuma al-ayatul kauniyya. Allah zai nuna muku waɗannan ayoyi da suke nuna cikan ikonsa da cikan mulkinsa. Waɗannan ayoyi za su iya zuwa ta sama ko ta ƙasa ko ta cikin tekuna ko a jikin bishiyoyi ko a sassanni a ko'ina. Waɗannan duk Allah zai nuna mana ayoyi a duk waɗannan wuraren. A wani gurin Allah ce sanurihim ayatina fil afaq, za mu nuna musu ayoyinmu a sasanni wa fi anfusihim, da a karan kansu. Da haka hatta a karan kanmu Allah zai nuna mana waɗannan ayoyi. To Allah yake cewa da sannu Allah zai nuna musu waɗannan ayoyi, fa ta'rifunaha, kuma ku gane ayoyin. A nan duniya muminai idan sun ga ayoyin za su gane su ƙara imani. Kuma kamar yadda muka sani muna gani, dukkan mai hankali na ganin ayoyin Allah yau da gobe, zai ta ganin abubuwan ban mamaki ko a jikin shi ko a gidan shi ko a unguwarsu ko a sama ko a ƙasa ko a ruwa. Abubuwa nan ga sunan da dama ayoyi ne na Allah da suke nuna mana cikar ƙudura Allah da ikon Allah. To Allah ya ce za mu nuna muku waɗannan ayoyi fa ta'rifunaha. Kafirai kuma ko da sun ƙaryata a nan duniya, to a lahira za su tabbatar da waɗannan ayoyi, za su tabbatar cewa lallai waɗannan ayoyi ne na Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki, kuma Allah abin da Allah Maɗaukakin sarki shi ya cancanta abauta masa. Sai dai a lokacin ba zai musu amfani ba wannan sani da za su yi. Allah ya ce wa ma rabbuka, ka sani Ubangijinka ya Rasulullah bai kasance ba bi ghafilin, marabkani, amma ta'malun, dangane da abin da kuke aikatawa. Duk abin da bayi suke babu abin da Allah bai sani ba, Allah ya sani kuma yana ganin dukkan komai. Wannan shine ƙarshen wannan sura ta suratul Naml. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya ba mu lada cikin abin da muka fassara daidai, abin da muka yi na kuskure kuma muna roƙon Allah ya yafe mana.
Ya kuma ganar da mu, ya ilmantar da mu, ya ba mu ikon gyarawa. Surar da ke bin wannan ita ce Suratul Qasas, wadda yanzu malam zai karanta mana farkon wannan sura. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون.
Na'am, wannan sura sunanta Suratul Qasas, Al-Qasas, wanda ita ce sura ta 28 a cikin jerin surorin Alkur'ani. In ka ɗauko daga Fatiha, Bakara, Ali Imran, Nisa'i, za ga ita ce sura ta 28. Ita ce sura ta 49 a jerin sauka wajen saukar da surorin Alkur'ani. Ta sauka bayan Suratul Namli, gabanin Suratul Isra. Suna cewa idan mun lura da waɗannan surori guda uku, Suratul Shu'ara da Suratul Namli da Suratul Qasas, haka suka sauka a jere. In wannan Suratul Shu'ara, bayan ta sauka sai Suratul Namli, bayan ta sai Suratul Qasas. Tana da ayoyi 88 bil ittifaq, ittifaqin malamai masu masana irgen ayoyin Alqur'ani sun yi ittifaqi ayoyin ta 88. Sura ce makkiya, an saukar da ita gabanin hijira, duk da wasu sun togace wasu ayoyi kamar faɗin Allah, innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Wasu sun togace wannan, sun ce ta sauka a wani gari da ake kira Juhfa, manzo Allah yana kan hanya zai tafi Madina yin hijira. Haka nan wasu sun togace a wasu ayoyin, amma dai a dunkule wannan sura sura ce makkiya, ta sauka gabanin hijira. Wannan sura sunanta kenan Suratul Qasas, ba ta da wani suna kuma bayan wannan suna, kuma an ciro wannan suna daga abin da ya zo a cikinta na wannan lafazi inda Allah yake cewa falamma ja'ahu wa qassa alaihi alqasas, ma'ana yayin da Annabi Musa ya zo gurin wannan bawan Allah ya bashi labarin shi, to daga nan aka ciri sunan wannan sura Al-Qasas. Wannan lafazi na Al-Qasas ya zo a cikin Suratu Yusuf. To sai dai sun ce ita wannan sura lokacin da ma'ana wannan lafazi ya zo a cikinta, Suratu Yusuf ba ta sauka ba. A wannan sura, Suratul Qasas, suna cewa ta sauka a lokacin musulmai a garin Makka suna cikin hali na rauni, mushrikai su ne suke da ƙarfi, ma'ana ana zaman Makka. Zaman Makka zama ne da a lokacin musulunci bai da ƙarfi, bai da gata. Da haka ta sauka don ta ƙarfafa wa musulmai gwiwa, don ta ba su kwanciyar hankali cewa su yi haƙuri, gaba za su ga abin da Allah zai yi. Kamar yadda a cikin sura za mu karanta, Allah ya yi baiwa ga waɗanda aka raunata a bayan ƙasa cikin Bani Isra'il, ya sanya su shugabanni, balma ya ba su su ne alwarisun, su ne suka mallake mulkin da ake wahal da su wata rana nan gaba su ne suka zo suka ƙwace. To haka kuma ku yi haƙuri kuma musulmai, abin da zai faru ko abin da ya faru a cikin wannan kissa, to kuma yana nan zai kasance a tare da ku. Da haka kamar surar ta sauka tana ƙarfafawa musulmai gwiwa. Sannan surar ta yi magana kan abin da ya shafi ƙudurar Allah, ikon Allah a cikin wannan duniya gaba ɗaya, da yadda Allah yake halakar da azzalimai, ko da ku duk duniya an taro an ƙarfafa su, Allah yana halakar da su. Sannan sura tana bayanin sunonin Allah, tsarin da Allah yake bi baya canzawa duk irin tsawon ma'ana lokaci da yadda lamari yake. Wannan sura, Suratul Qasas, ta ƙunshi labaruka kissoshi guda biyu manya-manya, kissar Annabi Musa da Fir'auna. Kusan ma a duk Alqur'ani ba inda aka ba da kissar Annabi Musa da tsawo kamar wannan sura ta Suratul Qasas. Duk inda kissar Annabi Musa ta zo a cikin Suratul Baqara, Ko a cikin suratul A'raf, ko a cikin suratu Hud, ko a cikin wata sura, ko suratul Naml da muka gama, ba ta kai tsawon yadda ta zo ba a cikin wannan sura. A nan za mu ga an faɗaɗa ta saboda akwai kamanceceniya tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Annabi Musa. Da haka kissar Annabi Musa ta ɗebo abubuwa da yawa masu kama da irin halin da manzon Allah ya samu kanshi. Da haka akwai ƙarfafawa, akwai lallashi a cikinta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan babbar kissa da sura ta ɗauko kenan, kissar Annabi Musa. Kuma za mu ga yadda Allah ya ba da ita daki daki, tun daga gabanin haihuwar Annabi Musa da bayan haihuwarsa, yadda ake da shi, da tasowarsa a gidan Fir'auna, da abin da ya faru. A gama wannan fefe sai aka kuma shiga abin da ya shafi tafiyarsa zuwa Madiyana, da yadda abin da ya faru a can, da yin aure da yayi. Sannan kuma sai aka rube wannan faifai, sai aka ɗauko dawowarsa kuma, yadda yana dawowa da abin da ya faru a hanya da wahayi da aka yi masa. Sannan aka rube wannan, sai aka buɗe kuma zuwansa gurin Fir'auna da abubuwan da suka biyo baya. Sannan sai aka kuma taƙibi a cikin wannan ma'ana sura ɗin. Da haka ta faɗaɗa kissa ta Annabi Musa. Akwai kuma kissa Qarun a cikinta, na wani bawan Allah wanda suke cewa waziri ne na Fir'auna, da Allah ya bashi dukiya, da yadda ya yi tasarrufi da dukiyar, ya yi abin da ya ga dama, da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da shi. To wannan sura duk ta ƙunshi waɗannan al'amura ɗin. Sura ce da a cikinta Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanai da dama da abubuwa da dama waɗanda suke na jan hankali dangane da mu a cikin wannan sura mai girma. Surar ta buɗe da harufai guda uku, ta'un da sinun da mimun, kamar yadda suratul Shu'ara ta buɗe, kamar irin yadda a suratul Namli take. Waɗannan harufai guda uku, kamar yadda bayani ya ta gabata, harufai ne da su ne harufan da aka buɗe Alƙur'ani da su, su ne harufan da Alƙur'ani ya haɗu da su. Mana in ka karanta Alƙur'ani ba za ka samu wani harafi baƙo ba wanda Laraba ba sani ba. Da haka ana kawo su a farkon sura don a gwada wa mai sauraron Alƙur'ani cewa wannan Alƙur'ani fa ya haɗu ne daga waɗannan haruffai. Amma duk da haka an ƙalubalance ku ka kawo irin shi, kun kasa kawowa. An ƙalubalance mushrikai su zo da irin Alƙur'ani, sun kasa zuwa. Wanda ya zo ne da irin waɗannan haruffai, ba wasu haruffai ba ne daban wanda ya zo da su wanda mutum bai sani ba. Sannan a cikin faɗan waɗannan haruffai, ta'un da sinun da mimun, akwai sanyawa mai karatu shauki. Idan ka ji an faɗe su an karanta su, to kowa zai shiru ya saurara ya ji me zai biyo baya. Don haka menene zai taho, kamar mabuɗi ne na wannan surori na kuma ayoyin Alƙur'ani. Da haka Allah ya ce tilka ayatul kitab, wancanan ka waɗancan ayatul kitab, ayoyi ne na Alƙur'ani al-mubin, wanda yake mabayyani, mai bayyana komai da komai. Mana waɗannan ayoyi da ake karantawa na Alƙur'ani waɗanda kuke ji ba komai ba ne, ayoyi ne na Alƙur'ani. Allah ya kira shi alkitab, ishara ce ta cewa za a haɗa shi wata rana, wani lokaci. Lokacin da surar take sauka, ayat take sauka, ba haɗa Alƙur'ani ya zama alkitab ba, amma ishara cewa nan gaba za a haɗa shi kamar yadda aka haɗa shi ya zama alkitab. Almubin, mai yin bayani daki-daki, mai fito da komai fili, mai bayyana komai a inda ma'ana yake, shine ma'ana almubin. Sai Allah ce natlu alaika, muna karanta maka ya Rasulullah, min naba'i Musa, daga labarin Annabi Musa, wa Fir'auna, da Fir'auna, bil haqqi, da gaskiya, liqaumin yu'minun, ga mutanen da suke yin imani. Mana abin da muke karanta maka ya Rasulullah na labarin Annabi Musa da Fir'auna a cikin wannan littafi, muna karanta maka shine bil haqqi. Shi yasa duk labaran da suke cikin Alqur'ani gaskiya ne, babu wani abin da yake cikin Alqur'ani wanda yake ba gaskiya ba, wanda yake ma'ana mutum zai duba ya ga ba haka yake ba. Alqur'ani ya sauka bil haqqi, da gaskiya. To Allah ya ce muna karanta maka abin da ke ciki na wannan Alqur'ani bil haqqi, da gaskiya wanda take tabbatacciya, kamar yadda Allah ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadha alquran.
Za mu baka labari ya Rasulullah, mu haƙiƙa muna baka labarin mafi kyan labaruka saboda abin da muka yi maka wahayi na wannan alqur'ani. Wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin, ko da ka kasance gabanin shi kana cikin gafalallu, to haka lamarin yake, muna gaya maka abin da ma'ana yake na cikin alqur'ani na gaskiya. Da haka abin da ke cikin alqur'ani duka gaskiya ne. Wannan abin da Allah yake karanta mana, yake saukar mana a cikin alqur'ani, Allah yana saukar da shi ne li qaumin yu'minun, dan mutanen da suke yin imani, suke gaskata alqur'ani, suke bin abin da alqur'ani yayi umarni, suke gaskata labaran alqur'ani, suke aiki da abin da yake cikin alqur'ani. Wannan ishara ce ta cewa ba waɗanda suke amfanuwa da wannan littafi, ba waɗanda suke ɗaukan izina daga labarukan da suke zuwa a cikin wannan littafi na alkur'ani face mutanen da suke muminai. Shi kafiri kullum baya ƙaruwa da abin da ake karantawa, sai dai ya ƙara ɓacewa, ya ƙara bazama. Amma mumini shine yake amfanuwa da abin da yake cikin alkur'ani. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce mai inna fir'auna.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Na'am, Ubangiji ya buɗe ƙissar Annabi Musa da Fir'auna a cikin wannan sura da wannan aya. Inna Fir'auna, haƙiƙa Fir'aun, ala fil ardi yayi girman kai a bayan ƙasa. Wa ja'ala ahlaha shiya'an, ya maida mutanen wannan ƙasar shiya'an jama'a jama'a. Yastad'ifu ta'ifatan minhum, yana raunana wasu jama'a minhum daga al'umma wannan ƙasa. Yuzabbihu abna'ahum, yana yanka ƴaƴansu maza, wa yastahyi nisa'ahum, yana barin ƴaƴansu mata a raye. Innahu kana minal mufsidin, haƙiƙa yana cikin mabannata. Mana Allah ya buɗe mana wannan kissa ta Annabi Musa da wanda yake mulki a lokacin, shine wanda ake wa laƙabi da Fir'aun. Wasu na cewa Fir'aun laƙabi ne na duk wanda ya zama shugaba a garin Misra a wannan lokaci. Suka ce shi wannan Fir'auna ɗin sunan shi Ramses Asani, shine sarki na uku daga wannan family na daga wannan iyalai na Fir'auna, waɗanda suke an samu fir'aunoni a cikin wannan family guda 19. Suka ce to wannan shine Al-Maliku Salis, shine na uku. Wasu suka ce sunan shi ne Ramses, da haka Fir'auna laƙabi ne. Wasu suka ce a sunan shi Al-Walid ibn Rayyan shine sunan shi, wanda ya yi mulki mai yawa tun daga mulkinsa ya tafi tun daga ƙasar Hind har zuwa Turai, ya kai matsayi na jin cewa shi wani ne, har yana da awar ma allantaka ko yana da awar cewa shi ne Ubangiji. Ya azabtar da Bani Isra'il, sun sha wahala a wannan lokaci, sannan ya wahalar da mutanen shi, yana cewa su yi kaza daidai ne, ya hana su abin da ya ga dama, yana halattawa ya haramtawa. Allah ce fastakhaffa qaumahu fa ata'u, ya rena mutanansa, ya ma'ana mai da su marasa tunani suka yi mai da'a, innahum kanu qauman fasiqin. To wannan Fir'auna din a nan Allah sai ya faɗa mana abubuwa biyar dangane da shi. Na farko, ala fil ardi, yayi girman kai a bayan ƙasa, ma'ana a cikin mulkinsa ya nuna girman kai, ya nuna zalunci, ya nuna cewa shi shugaba ne a cikin sharri, ya wuce gona da iri. Har Imam Ibn Ashur yana cewa shi jin girma, mutum ya ji yana da girma, ya ce wasu dalilai ne suke kashi. Akwai abin da aka hana shi ne zama na wulaƙanta mutane da tozarta mutane. Amma in mutum akwai abin da ɗabi'a ce dole ne in akwai wannan zaka ji girma, ya ce kamar ɗa da uba, dole ɗan zai ji cewa shi ne yake sama da dole uban zai ji cewa shi ne yake sama da ɗan, ko ɗalibi da malami, dole malami zai cewa shi yake sama da ɗalibin shi. Ya ce duk wannan babu laifi a shari'a, domin me? Domin wani abu ne na ɗabi'a, kuma wani abu ne da yake ba yadda za a rabu da shi, ko kuma ma'ana na sana'a, Ko na tsarin mulki. Yace duk wannan ba shi ake kushewa ba. Girman kan da ake kushewa shine girman kai da kin gaskiya na zalunci, wanda mutum ba zai karɓi gaskiya ba idan ta zo, sannan kuma ga zalunci a ciki. To irin shi Fir'auna yi ala fil ardi, yayi girman kai a bayan ƙasa ta yadda yake zalunci, yake yin abin da ya ga dama, ya taka wanda ya ga dama, ya karya wanda ya ga dama. Shine abin da Allah yake nufi a nan. Sifa ta farko kenan. Sifa ta biyu, waja ala ahlaha shiya'an, ya sanya mutanen wannan gari ahlaha, damir a nan zai koma zuwa ga al'ard. To wannan al'ard din malamin suka ce Misra ake nufi. Inna fir'auna ala fil ard, yayi girman kai a bayan ƙasa, ma'ana a garin Masar inda yake mulki. Wasu suka ce al'ard din ana nufin duk gaba ɗaya inda yake mulki. Waja ala ahlaha, ya sanya mutanen wannan gari sai ya mai da su shiya'an. Shiya'an shine jama'a jama'a, jama'a da suka tattaru suke ƙarƙashin wani yana ba su umarni, suna aiki iri ɗaya, shine ma'ana a shi'a, shine ma'ana shi'a. To ya mai da su haka. Anan Ibnu Ashur ya ce kamar abin da ake nufi ya karkasa su gida-gida, sannan da ya karkasa su gida-gida sai ya yi ƙoƙari ya kuma raba kawunansu, sai ya zama wannan ɓangare suna faɗa da waɗannan, waɗannan suna faɗa da wannan. Irin abin da suke cewa farrik tasud, ma'ana ka raba kan mutane sai ka jagorance su. Idan suka haɗe to kila ba za ka iya jagorancin ba, dan ba za su goya ma baya ba, amma sai ka ɗebi wasu ɓangare nan sai ka ba su kuɗi, sai ka jawo su jika, sai ka nuna musu cewa waɗancan maƙiyanka ne, sai su dinga faɗa da waɗancan, sai kuma koma gurin waɗancan su ma kai kaza ka haɗa su faɗa da waɗannan. To in suka shagaltu da kawunan su, kai kuma sai ka mulke su gaba ɗaya. To sun ce haka Fir'auna yayi, shine ya sanya su shi'a. Sannan kuma a cikin wannan abin da yayi, bayan ya jefa musu wannan gaba da kiyayya tsakaninsu da faɗa, sai kuma ya zamana a irin wannan kuma abu na uku sai zama yastad'ifu ta'ifatan minhum, ya kuma raunana wani ɓangare daga cikin su, ma'ana daga cikin mutanen garin gaba ɗaya sai ya ɗauki Banu Isra'il, sai ya wulaƙanta su, ya kaskanta su, ya mai da su ba komai ba, ya mai da su bayi. Duk wani aikin wahala su suke yi, duk wani aikin da yake mara kyau su suke yi. Da haka ya mai da su bayi, ya kuma ɗora musu wahala da tsanani a ciki. Shine abu na uku a cikin abin da ya yi musu. Ya zan ba yadda za su iya kare kansu, tunda ya rarraba kansu. Bayan ya rarraba su kuma ya mai da su bayi a cikin ƙasa ɗin. Sannan kuma bayan wannan abu na gaba, sannan yuzabbihu abna'ahum, sai ya dinga yanka ƴaƴansu maza, wa yastahyi nisa'ahum, yana ƙyale ƴaƴansu mata. Ma'ana ya dinga yanka ƴaƴansu maza. Yawanci malaman tafsiri sukan hakaito cewa dalilin da yasa yake yanka waɗannan ƴaƴa maza shine bokaye sun gaya mai za a haifi wani yaro daga cikin Bani Isra'il, shine zai girma ya ƙwace ya zama sababin tafiyar mulkinka. Wannan shine yasa sai ce to abin da za a yi, duk in aka haifi ɗa namiji cikin Bani Isra'il a yanka shi. Wannan shine abin da agalabin malaman tafsiri suke faɗa, amma dai ni a ɗan abin da na sani ban gan shi da sanadi ingantacce ba. Wasu suna cewa dalilin da yasa yake yanka yaran, yana yanka su ne domin in aka bar su suna ta haihuwa, aka bar maza suka taso, to za su iya yin ƙarfin da za su fitine shi. To da aka bari ya ta kashe maza ɗin, saboda su matasa a cikin al'umma su ne ƙarfin al'umma ɗin. In an tashi faɗa za a tafi yaƙi, ba a tafiya da tsofaffi, saboda tsoho kwanan shi ma'ana ya riga ya ƙare. Abinda nake nufi ƙarfin shi ya ƙare. In an je ba zai iya wani abu na kirki ba. Matasa su ne suke iya yaƙi, kuma su ne in sun karɓa abu ake cin galaba. Kisa za mu ga duk annaba yayin da suka kai shekara 40 ake aiko su. Sahabban manzan Allah za ka tara daga shekara 30, 25, 35, 37, duk da haka suka karɓa addini, kuma addinin da Allah ya tsayar da addinin da su. To wannan yasa sai Fir'auna yake yanka waɗannan maza, saboda aka bar suka taru suka yawa, to za su gallabe shi. Wasu suka ce wannan ne dalilin da yasa yake kashe maza ɗin. Su kuma mata yana ƙyale su, su ma kyala matan kuma ba wai jin daɗi ba ne, shi ma wata azabtarwa ne. Ana kyala matan ne don su bauta, don su tashi ba mazaje. An san ko mace tana buƙatar namiji, to in sun tashi ba mazaje za su zama matan banza kenan a cikin al'umma. Da haka za su zama sauran ƙabilu suna lalata da su cikin wani abin da bai kai ya kawo ba.
Da haka an lalata musu rayuwa, kuma sai su zama bayi tunda ba mazaje. Dole za su je su yi aikin wahala don su samu abin da za su riƙe rayuwarsu da shi. To wannan ma ɓanna ce, da haka duka biyun ɓanna ne. Yanka ‘ya'ya mazan ɓanna ne, barin ‘ya'ya matan ma ɓanna ne, domin yana barin su ba mai taimako. Kamar yanzu yadda muke gani, duk wannan faɗace-faɗacen da ake ana kashe maza, to ai ɓanna ake daɗa haifarwa, domin an kashe mutum yana da mata da ‘ya'ya, an tozarta matan, dole za su fita don neman abin da za su ci. To in ba su samu abin da za su yi na mutunci ba, to dole wasu za su kama hanya ta banza. Ke sa yanzu in ka je irin guraren sansanin 'yan gudun hijira, za ka yi ta jin ana fama da matsalolin zina, zinace-zinace, ko 'ya'yan ko iyayen. 'Ya'yan suna yi don su samu abin da za su ci, iyayen na yi don su samu abin da za su ci. To daga lokacin kuma da zina ke yawa, to ɓanna za ta yawa a cikin al'umma. Dan tafiya ta tafiya, za a wayi gari ana samun yara waɗanda ba su da iyaye. Su kuma waɗannan in sun taso, in babu tarbiyya mai kyau, matsala ne a cikin al'umma. Sannan kuma cututtuka za su faru. Sannan waɗannan mata da waɗannan yara da babu kulawa, dole za a samu sace-sace. Shi yasa yana cikin kurakurai da wasu suke ta kira cewa masu yin garkuwa da mutane ɗin nan a yi musu afuwa, a yi musu afuwa. Akwai kuskure a cikin wannan kai tsaye. In za ka yi mutum afuwa, sai ka kalli janibin kuma waɗanda ya cutar. Waɗannan fa zuwa suke suka samu mutane da dukiyarsu, suka kore dukiyar, suka kashe mazajen, matan suka tagayyara, wani sa'in ma aka kwashe matan, aka je aka yi garkuwa da su, aka yi lalata da su, aka sako su. Sai ka zo ka je jeji, sai ka ce da an muku afuwa. To waɗancan kuma ba. A musulunci ba mai yin afuwa a jinin mutum sai waliyan shi. Duk wanda aka kashe wa ɗan uwa, duk wanda aka kashe wa nashi, Allah ya ce faqad ja'alna li waliyhi sultana, mun ba shi dama, mun ba shi iko, fala yusrif fil qatl, kada ya wuce gona da iri wajen kisa. Amma yana da iko, shine ya nemi diyya ko a yi kisasi inda gangan ne a kashe wanda ya kashe. Sannan kuma in ba a yi wannan ba, a bashi diyya. To yayin da zaka je ka ce wannan da ya ta'adda ya kashe mutane, kayi mai abuwa, har ana jawo shi gari, a bashi kuɗi, a bashi gida, a su kuma waɗanda aka kashe wa iyaye da ƴan uwa da mata, su kuma ka watsar da su a titi. Ai baka nemi a daina wannan ba, domin gobe wanda aka kashe wa uba, ko aka kashe mata miji, ko aka kashe masa ɗan uwa, ya ga an wa wancan gata, shi ma sai ya ɗau makamin, ko ba komai ce bari ya je ramuwar gayya. Da haka in ya tafi ramuwar gayya, shi ma a nemo shi a ce za a yi masa wannan. To da haka dole in za a kalle maganin wannan kadiya din, sai an kalle ta da ido biyu, kada a yi mata kallo da ido ɗaya. Kallo ne da ido ɗaya kurin a yi ta kallon janibin masu yin abin, da cewa kullum a yi ta magana abuwa, a yi ta magana afuwa. Eh, ba mu ce kada a yi afuwa ba, amma a yi ta a tsari yadda shari'a ta yadda da shi. Dole ne a waɗannan da suke wannan laifuka, suka karkashe mutane ba da haƙƙi ba, mutum yana gida a kwance da dabbobin shi, bai ci ba bai sha ba, a haura gidan shi a kashe shi, a zo ƙauyuka mutane na kwance a kashe su, a tafi da 'ya'yan da matan. To lallai in za ka yi wani abu, sai ka tara waɗancan, ka fara bibiyar waɗannan da aka yi wannan ta'addanci ɗin, ka yi musu abin da hankalinsu zai kwanta, sannan kuma su gane cewa waɗannan makasa da suka yi musu wannan laifi, in ma ba za ka iya hukunta su ba, to za ka kuma yi wani abu wanda su ma zai zama daidai, ya zama sakamako ne na daidai. Amma in ka yabiya waɗannan, waɗannan kuma suna nan cikin firamare, suna nan cikin kwangwaye, suna nan suna barace-barace a cikin gari, to ba 'ya'yansu tasowa suke. Akwai wanda an kashe baban shi yana kallo, kuma ya san waɗanda suka yi, ya san labarinsu, ya san suna jeji kaza, yana tasowa yana girma, kuma sai ya ji cewa waɗannan mutane ai an kira su a gari, an ba su kaza, an ba su kaza, an ba su gurin zama, an musu abuwa su je, shi kuma ba a kira shi ba, ba a ce mai komai ba. Ina diyan mahaifinsa? Ina dabbobin da aka sace musu? Ina diyan mahaifiyarsa? Duk babu wannan. Ina ɗan uwan shi da aka kashe? Ina diya? Shi baka ba shi diya ba, kuma ka ba wancan. To da haka dole abin sai an kalle shi da a ido biyu, ba za a yi mai kallo ta ɓangare ɗaya ba, dan in ba haka musiba za ta zambi kuma ba za ta ɗinku ba. Dan kana yi waɗannan abubuwa, waɗannan kuma suna tasowa, kana yi waɗannan a rangwame, waɗannan suna tasowa. To dole sai an kalli wannan. Shi yasa a shari'ar musulunci duk wanda ya yi kisa, in dai ya tabbata yayi, aka kashi gurin alƙali, to kisasi ne za a yi, musamman kisa irin wannan na ganganci. Sai in waliyan jini sun yabe, in sun yabe sai kuma a ba su diyya, wanda ita kuma wannan diyyar tana da yawa, tana da kauri. An yi wannan ne saboda a hana shi, saboda gobe kada wani ya je ya kisa din.
Kisa in kisan kuskure ne ma sai a ce dangi su haɗa, saboda gobe su ma zama masu tsawatarwa ne, masu ma'ana ba za su bari na su je ɗauko ba. To dole sai an kalli irin waɗannan al'amura ɗin. Da haka Fir'auna shi idan ya kashe mazan zai bar kuma matan su rayu a kaskance. Sannan abu na gaba da Fir'auna yayi a cikin wannan ƙasa shine Allah madaukakin sarki ya ce innahu kana minal mufsidin, hakika yana cikin mabannata, wanda duk waɗannan abubuwa ɓanna ne. To daɗin daɗawa kuma bayan duk wannan abin da yayi, kuma mutum ne da yake maɓannaci na gasken gaske, shine bai tsaya ba sai da ya zamana duk wani abu na alheri ya toshe shi, sannan kuma ga ɓanna yana yi a bayan ƙasa ta ɓata addini, ta hana masu da'awa, ta yin sabo a bayan ƙasa. To wannan ya zama laifuka manya-manya. To a nan Allah ya fara mana bayanin irin zamani da aka haifi Annabi Musa, zamani da ake irin wannan Annabi Musa za a haife shi, kuma za mu ga yadda zai rayu. Duba da lokaci a nan za mu tsaya. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. A yau mun samu ziyara daga ‘yan uwa daga garin Dawakin Tofa, inda da nake yin tafsiri shekaru 10 a baya. To yau sun kawo mana ziyara don su ziyarce mu, su ji abinda muke gabatarwa, kuma mu ga juna mu gaisa. Muna musu fatan alheri, muna roƙon Allah ya ba su ladan wannan ziyara kuma ya mai da su gida lafiya. Haka mu ma gaba ɗaya Allah ya mai da mu gidajen mu lafiya. Allah madaukakin sarki ya ba mu zama lafiya a wannan ƙasa ta mu mai albarka da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya karɓa mana abubuwan da muke gabatarwa da waɗanda za mu gabatar, ya yafe mana kurakuranmu. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.